بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, yana daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci ga mutum ya sani. Duk wani abun da yake cikin al'amarin da ya shafi ibada, dole yana da buƙatan ya kasance ɗaya cikin hukunce-hukunce, in ma a ce wajibi ne, ko kuma a ce haramun ne, ko kuma a ce mustahabbi ne, ko a ce makaruhi ne, ko a ce mubahi ne. Don haka ba wani abun da yake fita daga ɗaya daga cikin waɗannan. Matsalan da muke samu ko a nan shine zaka ga an cewa abu kaza mustahabbi ne, sannan ga yadda ake yin wannan abun, amma mu kuma sai kaga muna yin wani abu daban, sannan kuma da niyan cewa wai muna yin mustahabbin ne, wanda wannan yana da haɗari sosan gaske, musamman akan abun da ya shafi sallah. Zaka ga cewa yana daga cikin mustahabbai, mutum bayan ya kammala sallah a mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam zai yi kabbarori guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan mustahabbi ne. To sannan bayan shi akwai abun da muke cewa mustahabbi, wanda zai zama mustahabbi ne sannan kuma yana ɗamfare da wani mustahabbin. Shine zaka ga cewa shi yanzu wannan kabbara uku mustahabbi ne. To sannan kuma a yayin kabbaran mustahabbi ne mutum ya ɗaga hannayensa zuwa ya zama na cewa hannayen sun zamo suna setin kunnuwansa. To shi ma wannan mustahabbi ne. Kenan yanzu kabbara mustahabbi ne guda uku, sannan kuma ɗaga hannu a lokacin kabbaran shi ma mustahabbi ne. Kaga kenan muna da mustahabbai guda biyu. To amma matsalar da muke samu shine muna yin mustahabbi ɗaya ne sai mu bar ɗaya. Muna yin kabbaran ba mu yi ba, amma mushkilan shine sai kaga wani yana haka da hannunsa a matsayin cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhali ba haka ba ne. Ko kuma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, hannunsa ya iso, ya yi tsawo ya iso kafaɗansa. Wannan shi ma ba mustahabbi ba ne. Mustahabbin dai shine yadda shari'a ta ambata, shine zaka ɗaga hannayenka su zamo sun zo setin kunnuwanka. To wannan ɗaga hannun shi mustahabbi ne. In ka yi haka kana da lada, sannan in baka yi haka ba ka rasa ladan wannan mustahabbin na ɗaga hannu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma amfanar da mu da abin da muke karantawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.